Wannan karan talakawa, ba ruwanku da wani babban ɗan siyasa da yake a gwamnati, a federal government ko a state, zai ce ma ga wanda zaka zaɓa. Kai ma kana da hankali. Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam yana da hankali, yana da tunani. Kar wani malami ya zo ringa ce ma ai wannan kashe kashen za a daina in an maimaita an yi kaza. A'a, in gaskiya ne yanzu ya kamata a daina, tunda ba a daina yanzu ba da ake tunanin harin kujera a gaba, ya lokacin da ba a jiran wata kujera sannan a ce lokacin za a daina? Da haka mu zama masu basira. In kuma ki yadda, mu dama aikin mu shine mu yi bayani. Ba abin da yake a gaban mu illa mu yi bayani, mu gaya ma gaskiya, ka yadda, ka zaɓi wanda zai yanto arewa. Arewa ba abin da ake sai zubar da jini, ba abin da ake sai jan mutane a cikin talauci, ba abin da ake ce sai wulaƙanta musulmi. Duk waɗannan abin me yasa ba a yi a kudu? Me yasa ba a yi a cikin arna? Da haka ba wani abu ne na rigima ko tashin hankali ba. Ƙarfin yana hannunmu. Ba dan yan arewa ba, wallahi wannan gwamnatin da bata zo ba. Mu ma kawo ta, mu maka yi zaɓe, mu ne muke da jama'a, mu ma kawo ta, kuma da izinin Allah ta'ala sai mun sauke ta ƙasa. Da izinin Allah ta'ala wannan gwamnatin sai ta zo ƙasa. Da haka kar ka yadda da wani ɗan siyasa, ko malami ne ya zo yana gaya ma waɗansu maganganu, kar ka yadda. Mu abin da muka sani shine za mu zaɓi wanda zai tsayar da kashe-kashen da ake yi. Za mu zaɓi mutumin da ranar farko bai shiga cikin gwamnati ya jefa mu a cikin bala'i ba. Za mu zaɓi mutumin da in larura da bala'i ya same mu zai zo ya jajanta mana, ba wanda zai jajanta wa arna mu ya ƙyale mu ba. Ba za mu rigima ba, ba za mu tashi hankali ba. Ka yi wa Allah alƙawari. In baka da ƙuri'a, ka je ka yi ƙuri'a. In taka da gyara, ka je ka gyara. Wannan zaɓen sunansa wato manyan ƙasa versus talakawan ƙasa, da wadda manya ne da talakawa, ko mu ne muke da jama'a, mu ne muke da ƙuri'a, kuma da izinin Allah sai sun je ƙasa. Allahumma wannan karan talakawa, ba ruwanku da wani babban ɗan siyasa da yake a gwamnati, a federal government ko a state, zai ce ma ga wanda zaka zaɓa. Kai ma kana da hankali. Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam yana da hankali, yana da tunani. Kar wani malami ya zo ringa ce ma ai wannan kashe kashen za a daina in an maimaita an yi kaza. A'a, in gaskiya ne yanzu ya kamata a daina, tunda ba a daina yanzu ba da ake tunanin harin kujera a gaba, ya lokacin da ba a jiran wata kujera sannan a ce lokacin za a daina? Da haka mu zama masu basira. In kuma ki yadda, mu dama aikin mu shine mu yi bayani. Ba abin da yake a gaban mu illa mu yi bayani, mu gaya ma gaskiya, ka yadda, ka zaɓi wanda zai yanto arewa. Arewa ba abin da ake sai zubar da jini, ba abin da ake sai jan mutane a cikin talauci, ba abin da ake ce sai wulaƙanta musulmi. Duk waɗannan abin me yasa ba a yi a kudu? Me yasa ba a yi a cikin arna? Da haka ba wani abu ne na rigima ko tashin hankali ba. Ƙarfin yana hannunmu. Ba dan yan arewa ba, wallahi wannan gwamnatin da bata zo ba. Mu ma kawo ta, mu maka yi zaɓe, mu ne muke da jama'a, mu ma kawo ta, kuma da izinin Allah ta'ala sai mun sauke ta ƙasa. Da izinin Allah ta'ala wannan gwamnatin sai ta zo ƙasa. Da haka kar ka yadda da wani ɗan siyasa, ko malami ne ya zo yana gaya ma waɗansu maganganu, kar ka yadda. Mu abin da muka sani shine za mu zaɓi wanda zai tsayar da kashe-kashen da ake yi. Za mu zaɓi mutumin da ranar farko bai shiga cikin gwamnati ya jefa mu a cikin bala'i ba. Za mu zaɓi mutumin da in larura da bala'i ya same mu zai zo ya jajanta mana, ba wanda zai jajanta wa arna mu ya ƙyale mu ba. Ba za mu rigima ba, ba za mu tashi hankali ba. Ka yi wa Allah alƙawari. In baka da ƙuri'a, ka je ka yi ƙuri'a. In taka da gyara, ka je ka gyara. Wannan zaɓen sunansa wato manyan ƙasa versus talakawan ƙasa, da wadda manya ne da talakawa, ko mu ne muke da jama'a, mu ne muke da ƙuri'a, kuma da izinin Allah sai sun je ƙasa. Allahumma wannan karan talakawa, ba ruwanku da wani babban ɗan siyasa da yake a gwamnati, a federal government ko a state, zai ce ma ga wanda zaka zaɓa. Kai ma kana da hankali. Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam yana da hankali, yana da tunani. Kar wani malami ya zo ringa ce ma ai wannan kashe kashen za a daina in an maimaita an yi kaza. A'a, in gaskiya ne yanzu ya kamata a daina, tunda ba a daina yanzu ba da ake tunanin harin kujera a gaba, ya lokacin da ba a jiran wata kujera sannan a ce lokacin za a daina? Da haka mu zama masu basira. In kuma ki yadda, mu dama aikin mu shine mu yi bayani. Ba abin da yake a gaban mu illa mu yi bayani, mu gaya ma gaskiya, ka yadda, ka zaɓi wanda zai yanto arewa. Arewa ba abin da ake sai zubar da jini, ba abin da ake sai jan mutane a cikin talauci, ba abin da ake ce sai wulaƙanta musulmi. Duk waɗannan abin me yasa ba a yi a kudu? Me yasa ba a yi a cikin arna?
Da haka ba wani abu ne na rigima ko tashin hankali ba. Ƙarfin yana hannunmu. Ba dan 'yan arewa ba, wallahi wannan gwamnatin da bata zo ba. Mu ma kawo ta, mu muka yi zaɓe, mu ne muke da jama'a, mu ma kawo ta, kuma da izinin Allah ta'ala sai mun sauke ta ƙasa. Da izinin Allah ta'ala wannan gwamnatin sai ta zo ƙasa. Da haka kar ka yadda da wani ɗan siyasa, ko malami ne ya zo yana gaya ma waɗansu maganganu, kar ka yadda. Mu abin da muka sani shine za mu zaɓi wanda zai tsayar da kashe-kashen da ake yi. Za mu zaɓi mutumin da ranar farko bai shiga cikin gwamnati ya jefa mu a cikin bala'i ba. Za mu zaɓi mutumin da in larura da bala'i ya same mu zai zo ya jajanta mana, ba wanda zai jajanta wa arna mu ya ƙyale mu ba. Ba za mu yi rigima ba, ba za mu tashi hankali ba. Ka yi wa Allah alƙawari. In baka da ƙuri'a, ka je ka yi ƙuri'a. In taka da gyara, ka je ka gyara. Wannan zaɓen sunansa wato manyan ƙasa versus talakawan ƙasa. Da wadda manya ne da talakawa, ko mu ne muke da jama'a, mu ne muke da ƙuri'a, kuma da izinin Allah sai sun je ƙasa. Allahumma wannan karan talakawa, ba ruwanku da wani babban ɗan siyasa da yake a gwamnati, a federal government ko a state, zai ce ma ga wanda zaka zaɓa. Kai ma kana da hankali. Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam yana da hankali, yana da tunani. Kar wani malami ya zo ya ringa ce ma ai wannan kashe-kashen za a daina in an maimaita an yi kaza. A'a, in gaskiya ne yanzu ya kamata a daina, tunda ba a daina yanzu ba da ake tunanin harin kujera a gaba, ya lokacin da ba a jiran wata kujera sannan a ce lokacin za a daina? Da haka mu zama masu basira. In kuma ki yadda, mu dama aikin mu shine mu yi bayani. Ba abin da yake a gaban mu illa mu yi bayani, mu gaya ma gaskiya, ka yadda, ka zaɓi wanda zai yanto arewa. Arewa ba abin da ake sai zubar da jini, ba abin da ake sai jan mutane a cikin talauci, ba abin da ake ce sai wulaƙanta musulmi. Duk waɗannan abin me yasa ba a yi a kudu? Me yasa ba a yi a cikin arna? Da haka ba wani abu ne na rigima ko tashin hankali ba. Ƙarfin yana hannunmu. Ba dan yan arewa ba, wallahi wannan gwamnatin da bata zo ba. Mu ma kawo ta, mu muka yi zaɓe, mu ne muke da jama'a, mu ma kawo ta, kuma da izinin Allah ta'ala sai mun sauke ta ƙasa. Da izinin Allah ta'ala wannan gwamnatin sai ta zo ƙasa. Da haka kar ka yadda da wani ɗan siyasa, ko malami ne ya zo yana gaya ma waɗansu maganganu, kar ka yadda. Mu abin da muka sani shine za mu zaɓi wanda zai tsayar da kashe-kashen da ake yi. Za mu zaɓi mutumin da ranar farko bai shiga cikin gwamnati ya jefa mu a cikin bala'i ba. Za mu zaɓi mutumin da in larura da bala'i ya same mu zai zo ya jajanta mana, ba wanda zai jajanta wa arna mu ya ƙyale mu ba. Ba za mu yi rigima ba, ba za mu tashi hankali ba. Ka yi wa Allah alƙawari. In baka da ƙuri'a, ka je ka yi ƙuri'a. In taka da gyara, ka je ka gyara. Wannan zaɓen sunansa wato manyan ƙasa versus talakawan ƙasa. Da wadda manya ne da talakawa, ko mu ne muke da jama'a, mu ne muke da ƙuri'a, kuma da izinin Allah sai sun je ƙasa. Allahumma wannan karan talakawa, ba ruwanku da wani babban ɗan siyasa da yake a gwamnati, a federal government ko a state, zai ce ma ga wanda zaka zaɓa. Kai ma kana da hankali. Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam yana da hankali, yana da tunani. Kar wani malami ya zo ya ringa ce ma ai wannan kashe-kashen za a daina in an maimaita an yi kaza. A'a, in gaskiya ne yanzu ya kamata a daina, tunda ba a daina yanzu ba da ake tunanin harin kujera a gaba, ya lokacin da ba a jiran wata kujera sannan a ce lokacin za a daina? Da haka mu zama masu basira. In kuma ki yadda, mu dama aikin mu shine mu yi bayani. Ba abin da yake a gaban mu illa mu yi bayani, mu gaya ma gaskiya, ka yadda, ka zaɓi wanda zai yanto arewa. Arewa ba abin da ake sai zubar da jini, ba abin da ake sai jan mutane a cikin talauci, ba abin da ake ce sai wulaƙanta musulmi. Duk waɗannan abin me yasa ba a yi a kudu? Me yasa ba a yi a cikin arna? Da haka ba wani abu ne na rigima ko tashin hankali ba. Ƙarfin yana hannunmu. Ba dan yan arewa ba, wallahi wannan gwamnatin da bata zo ba. Mu ma kawo ta, mu muka yi zaɓe, mu ne muke da jama'a, mu ma kawo ta, kuma da izinin Allah ta'ala sai mun sauke ta ƙasa. Da izinin Allah ta'ala wannan gwamnatin sai ta zo ƙasa. Da haka kar ka yadda da wani ɗan siyasa, ko malami ne ya zo yana gaya ma waɗansu maganganu, kar ka yadda. Mu abin da muka sani shine za mu zaɓi wanda zai tsayar da kashe-kashen da ake yi. Za mu zaɓi mutumin da ranar farko bai shiga cikin gwamnati ya jefa mu a cikin bala'i ba. Za mu zaɓi mutumin da in larura da bala'i ya same mu zai zo ya jajanta mana, ba wanda zai jajanta wa arna mu ya ƙyale mu ba. Ba za mu yi rigima ba, ba za mu tashi hankali ba. Ka yi wa Allah alƙawari. In baka da ƙuri'a, ka je ka yi ƙuri'a. In taka da gyara, ka je ka gyara. Wannan zaɓen sunansa wato manyan ƙasa versus talakawan ƙasa. Da wadda manya ne da talakawa, Ko mu ne muke da jama'a, mu ne muke da ƙuri'a, kuma da izinin Allah sai sun je ƙasa. Allahumma.